Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wannan darasin namu. A yau bidiyon da muka kawo muku yadda za nuna muku wasu sirrika da WhatsApp ya zo da su 2021. Idan yau ka fara ziyartar mu, kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun yi sababbin bidiyo makamantan irin wa'annan, zaka na gani akan lokaci. Kuma ka tura wa 'yan uwa da abokan arziki saboda su ma suna ganin wannan bidiyon namu saboda su amfana. Boyayyen sirrika a WhatsApp guda biyu zuwa uku zan nuna muku saboda karuwa, ko kuma in ce saboda duk lokacin da aka ce an samu wani sabon abu a waya, ɓangaren social media ko website, za mu yi ƙoƙarin mu faɗa muku, mu nuna al'umma. Wannan shine WhatsApp ɗina. To, abin da zan fara jawabi a kansa shine status privacy. Wannan shine status ɗina. Kowa ya saba, ko in ce abu ne ma mafi wanda aka saba da shi al'umma. In zaka sa status ɗinka, zaka taɓa wannan alamar plus ɗin, sannan sai ka je ka yi setting ɗinsa misali. To, wannan status privacy da zan yi bayani a kansa abu ne mai matuƙar mahimmanci, saboda ba kowa ne ya san wannan hanyar ba. Saboda hi status, a mutane da yawa suna ganin kamar in suka ɗora status suna so kowa ya gani. To, akwai status ɗin da za ka ɗora ba kowa ake so ya gani ba. Akwai status kamar na sako, za ka iya tura abokinka ko matarka ko kuma budurwarka ko kuma wanda kuke wani sirri da shi. To, kaga bai kamata in ka ɗora kowa da kowa ya ga wannan status ɗin ba. To, status privacy da zan yi jawabi a kansa shine status privacy. A farko, in ka zo ka shiga WhatsApp ɗinka, kai ga ɓangaren status, za ka zo ka danna wannan ɗigo-ɗigo guda uku. Bayan ka danna wannan ɗigo-ɗigo guda uku, to akwai wani rubutu da aka nuna ma guda biyu: akwai status privacy number one, akwai setting. To, sai mu shiga status privacy ɗinmu. Bayan mun shiga status privacy, to alhamdulillah, wannan a wayar kowa, ko kuma ce a WhatsApp ɗin kowa, in dai har ka shiga zai baka wannan. In kai ga gun da muka nuna ma, akwai my contact. Shi my contact, akwai lambobin da kake WhatsApp da su, da kai saving kuke WhatsApp da su. Duk lokacin da ka ɗora status, iya lambar da kake WhatsApp da ita kowa ya ga wannan status ɗin naka. To, akwai kuma, kaga wannan kowa yake yi kenan, ba kowa ne san wannan hanyar ba. Kowa ya fuskanta, ko kuma ce kowa ya da cewar in yi tsira status kowa da kowa ya kalla. To, akwai status message, status wanda muke tura aboki, abokiya, kawa, budurwa, mata, saurayi, ga nan dai zaki iya tura saurayinki. To, zaka iya zuwa wajen my contact ɗin nan, sai ka zo ka yi ga selecting na uku, shine wannan my contact except. Sai na karɓe ka sannan za ka ga status ɗina. Sai yanzu in shiga nan misali, sai yanzu in selecting nan wannan icon ɗin, ga wasu icon icon nan da na taɓa misali haka. Zo in selecting iya wa'annan nake so in na ɗora status ina suna gani, ko kuma duk lokacin da zan zo in ɗora wani status wanda iya su nake so su kalla, kamar a ce message status na isar da sako. To, zan zo in selecting ɗinsu. Bayan na selecting ɗinsu, in na koma status ɗina misali, yin OK misali, a nan ba all ba misali, yanzu in zaɓi mutum biyu haka misali, yin yi OK. To, bayan na yi OK na dawo nan. To, in ne don duk lokacin da aka ce na ɗora status, wannan mutanen da ne selecting su za su fara ganin status ɗina. To, sai abu na biyu a ɓangaren status privacy shine sai mu kuma misali my contact. In na sa my contact, to kowa da kowa zai na ganin status ɗina idan na ɗora. To, sai aka ce akwai kuma rubutu na uku, in ka kula zaɓi na uku da aka sa only share me, only share with the friend. To, a duk lokacin da aka ce na ɗora status, akwai mutanen da nake so su na min sharing ɗinsa, ko kuma in ce su na min sharing zuwa yan uwa da abokan arziki suna gani. Su ma zan zo in yi selecting ɗinsu misali, sai in zo in yi OK a kansu. To, wannan hanyar da na zo na nuna muku akan status privacy gaskiya tana da matuƙar muhimmanci. Yana da kyau kowa da kowa a ce ya gane wannan hanyar kuma yana amfani da ita. Za ka iya selecting ɗin wasu mutane daban kai nuna musu yadda status ɗinka yake, ko kuma wani status da ka ɗora iya budurwar ka ma kake so ta ga wannan status ɗin. Wannan hanya ce da nake ganin ita ce mai matuƙar muhimmanci a wannan bidiyon namu. Sai kuma abu na biyu da nake so in nuna muku akan disappearing message. Disappearing message, a da in muka tura, for example, in na tura aboki na sako, ko da na goge shi, zai iya zuwa amfani da wasu application ya karanta wannan saƙon. A jawabin da nake muku akan disappearing message, Za ka zo wajen setting ɗin nan, in ka taɓa ɗigo-ɗigo guda uku ya kawo ka nan, ka taɓa setting. Bayan ka taɓa setting, to sai ka zo ka shiga ɓangaren chat. Bayan ka shiga ɓangaren chat, to sai mu zo wajen, ok, ba shi ba ne, bari mu yi ƙoƙarin lalamo disappearing message. Misali, disappearing message, a kwanakin baya mun yi aiki akan disappearing message. To amma yanzu akwai abin da ya kamata nuna muku. Misali, wannan saƙon, misali an goge shi, ƙaddara an goge shi. Zan zo in taɓa nan, sai yanzu in taɓa prevently reply prevently. To na tura da wannan saƙon, zai na min reply duk lokacin da aka ce na an turo min shi. To disappearing message shi kuma, for example, sai ka shiga wajen status a my profile ɗin mutum. Misali, a ce muna chatting da wannan bawan Allah da muna chatting da shi, gashi, sai in zo in shiga ɓangaren status ɗinsa. For example, bari mu yawwa, sai mu shiga mu misali. San wajen yana da ɗan yawwa. In ka shiga profile ɗin mutum, sai ka zo ka shiga wannan wajen. Misali, bayan ka zo ka shiga nan, akwai gun da aka sa custom notification. To ba shi za ka shiga ba. Akwai gun da aka sa media visibility, ba shi za ka shiga ba. Disappearing message. Disappearing message yana da matuƙar muhimmanci a ce kana aiki da shi, ko kuma ce muna aiki da shi. To bayan mun shiga disappearing, saboda yanayin WhatsApp ɗin in GB ne dandanan za mu kamo shi. To amma da ke normal WhatsApp ne, dole ya kai ga ta cikin profile ɗin mutum. To sai suka ce ma message I will disappearing after 7 days. Duk message ɗin da aka ce an goge shi, after 7 days zai iya maimaita ma shi. To sending, chatting and disappearing message turn on. Sai suka sa media message and disappearing from outside the chat only any device for the saving. Wannan iya wannan application, iya wannan WhatsApp ɗin da zai na ma wannan saving ɗin disappearing message ɗin yayin da aka turo ma shi, ko kuma ka tura wani ya goge ma sako, to za ka na gani a duk lokacin da ya goge ma wannan saƙon. Alhamdulillah, wannan ita ce hanya guda biyu da muka kawo muku masu matuƙar muhimmanci akan WhatsApp, kuma yana da kyau kowa da kowa a ce ya san wannan hanyar. Idan yau ka fara ziyartar mu, kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun yi sabon shiri, za ka na gani akan lokaci.